أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Akwai tunatarwa da nake son ɗan yi duba da azumi da yake gabato mu. Allah ya kawo mu wannan wata mai albarka, muna masa godiya akan wannan ni'ima da ya mana. Domin a cikin rayuwa akwai darussuka da ya kamata al'umma su ɗauka. Domin wanda muke rayuwa da su, idan aka duba kafin zuwan wannan lokaci, mun rasa mutane da yawa wanda muke rayuwa da su sun bar duniya, ajalinsu ya yi, Allah ya karɓe su. Sannan kuma wasu daga cikin mutane suna rayen amma kuma babu lafiya. To wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ku wannan wata cikin lafiya da rayuwa. Abin da yake kanmu shine mu yi ƙoƙari mu ga mun ribaci alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. Mu yi addu'a Allah maɗaukin sarki ya taimake mu kuma ya ba mu ikon gabatar da aikin alkhairai a cikin wannan wata mai albarka. Domin ba ƙaramin falala ba ce. A cikin hadisi ana cewa ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi shari aqsur. Ya kai wanda kake neman alkhairi, gabato, ga lokacinsa yayi. Mai sharri kame, ka takaita, ba lokacin sharri ba ne. A cikin wannan wata mai albarka kowa za ga yana kwaɗayin yin aikin alkhairi, ko da mai sharri ne za ga ya kame saboda albarkar wannan wata da take ciki. To duk wasu hanyoyi na alkhairi da za mu yi ƙoƙari wajen gabatarwa mu ga mun ribace su, kamar misali karatun Alƙur'ani, mu yawaita shi domin wata ne na karatun Alƙur'ani. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wata ne na Alƙur'ani, mu dage da karanta Alƙur'ani, yawaita karanta shi, istighfari, salatin annabi, hailala, sadaka, taimako, duk wani aikin alkhairi inda ake gabatarwa mu yi ƙoƙari mu ga kada mu raina ko ya yake. Ciyarwa ce za ka yi, dabino za ka siya, ka ba ɗan uwanka ya buɗe baki da shi, kada ka raina wannan ladan. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, kada ka raina aikin alkhairi ko da ya yake, komai kankantarsa. Saboda mutane suna cikin buƙata, suna cikin talauci da kuncin rayuwa. Sai ya zamanto a lokacin da muke ciki a yanzu, abin da zai fi falala shine ciyarwa. A ciyar da al'umma, a taimaka al'umma ɓangaren abin da ya shafi abinci. Duk mun san halin da ake ciki, kowa yana cikin yanayi wanda an tsinci kai a ciki. To wanda yake da ɗan dama dama, wanda yake da dama da zai taimaka wa ɗan uwansa mutum ɗaya, mutum biyu, maƙotansa ko wasu wanda suke tare da su, a yi ƙoƙari a ga an taimaka musu, su ma an fitar da su daga cikin wannan ƙuncin rayuwar, an tallafa musu da wani abu. Domin za a iya samun wani bai yi sahur ba a wannan azumi, an yi buɗe baki kuma bai samu abin da zai karya da shi. To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce mutum ya kai azumi kuma an kai azumin to amma babu abin da za a ci. To kowa ya yi ƙoƙari ya gabatar da aikin alkhairi, musamman ciyarwa, za a samu falala mai yawa a cikin wannan wata mai albarka da kuma halin yanayin da ake ciki. Domin ita ibada takan samu ninkin lada, musamman a lokacin da mutane suke tsananin buƙatar wannan abu, sai a ninninka ladan, kamar yadda ake faɗa ciyarwa a yanzu, da kuma taimakawa al'umma da duk wani aikin alkhairi da ake gabatarwa, inda ake karatu, inda ake wani abu na alkhairi, karatun Qur'ani ko tafsiri, mu yi ƙoƙari mu ga muna halartar wannan waje domin raya wannan wata namu da alkhairai da abin da ya kamata. Sannan kuma duk wani sharri mu yi ƙoƙari mu taƙaita shi a cikin wannan wata, domin kada mu yi asarar watan baki ɗayansa ba tare da mun gabatar da aikin alkhairi ba. Abu na ƙarshe shine a cikin Ramadan akwai darussuka da ake ɗauka, kamar misali makaranta ce da ake shiga, da ƙarshe za ka ɗauki wani course, wani darussuka da ka koya a cikin watan. Kamar yadda na sha ba da misali, mutum da yake aikin sharri ko abin da yake mara kyau, amma da zarar watan Ramadan ya zo za ga ya kame. In ma yana yin, kamar misali, yana yawaita yin wannan abun, za ga ya rage shi a watan Ramadan. To kaga ashe za ka iya control ɗin zuciyarka akan hana ta wannan abun, tunda har ka iya hana ta wata guda ba ka aikata wannan saɓon. To kaga ka yi training ɗin Wannan zuciyar taka ka hana ta saƙo da abin da yake mara kyau, to sai ka yi ƙoƙari ka ga bayan azumi ka kame daga wannan saƙon da kai ƙoƙarin hana kanka a cikin azumi. Wannan shine darasin da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan wata mai albarka. Muna fata Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon aikata aikin alkhairi. Idan mun aikata, ya Allah ka amsa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu shiga a sa'a, sannan kuma ka sa mu ga ƙarshen sa a sa'a, ka karɓi ibadunmu, ka yafe mana. Duk wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Marasa lafiya da muke tare da su a gida da asibiti, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka inganta lafiyar su. Sannan kuma mu da muke da lafiya, Allah ka inganta wannan lafiya tamu, ka ba mu ikon bauta maka a yanda kake so, kuma ka karɓa mana. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.